Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma idan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Zayyana, wallafar Nazir Adam Saleh. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Mama ta zo bakin titi lokacin da ake yin sanyi. Bayan rigunan sanyi da ta sa, ga wata hular gashi da ta sa. Amma abin mamaki sai ta ga wani ɗan bumburutu mai sai da mai a gefen titi, sanye da gajeren wando da wata yalolan singileti mai kamar hanji, yana tafi abinsa yana fito. Kai ka ce a lokacin zafi ake. Ta ce, "O, inda ranka ka sha kallo," ta faɗa a cikin zuciyarta tana kallon saurayin cikin mamaki. Sannan sai ta dawo da hankalinta kan matsalar da ke gabanta. Ba fa minti 2 da faruwar hakan ba, ɗan taksi ya tsaya a gaban Mama, ta faɗa masa inda zai kai ta. Ɗan taksin ya caje ta kuɗi da yawa, domin inda zai kai ta mota ba ta zuwa gurin. Domin gindin wani dutse zai kai ta wurin wani boka da ke bayan wani ƙauye a hanyar Wudil. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Mama ta shiga bayan motar ta zauna, bata damu da yawan kuɗin da ya caje ta ba, domin kuɗi a yanzu ba matsalar ta bane, tunda dai har yanzu akwai sama da naira 400,000 a cikin asusunta, kuɗin da Alhaji Bilyamin ya bata domin ta sayi mota. Abin da ya fi damunta yanzu shine ta kuɓuta daga hannun mugun aljanin da ya sa ta a gaba. Tuni kasuwarta ta gama mutuwa a jihar Kano. Duk wanda kaga ya kula ta, to fa rashin sani ne, shi ma da za a faɗa masa tserewa zai iya barta. Jikin Mama ya ɗauki rawa a bayan motar sa'ar da ta tuna wannan muguwar rana, wato watanni 3 da suka wuce. Ta tuno sa'ar da Alhaji Bilyamin ya faɗa a tsakiyar ɗakin ta yana ihu, hannu da ƙafafunsa duk sun shanye, sun koma kamar maburgin miya. A lokacin Mama ta san abin da ke faruwa, musamman ma sa'ar da ta ji an kece da mahaukaciyar dariyar nan. A cikin firgici sai Mama ta sa kururuwa, sannan ta fito daga cikin ɗakin a guje, da nufi ƙofar gida tana ihun a kawo mata agaji. Kafin ƙiftawa da bismillah, gidan ya cika da jama'a. Wasu ko suka ce ba za su motsa ko nan da can ba, don dama rashin kunyar Mama ta gama isar su. A ranar da daddare a filin Inda Ranka na gidan rediyon Freedom suka yayata wannan labari ne kamar almara, har ma sun samu damar zantawa da Mama, wacce ta yi bayanin wannan masifa da ta same ta. Daga yin wannan ƙunshi na zamani, jama'a suka ta faɗin ra'ayoyinsu akan wannan al'amari. Wasu suka tausaya mata, yayin da wasu suka ce Allah ya ƙara. Ai yanzu ta daina karuwanci tunda aljani ya fara bige manemanta. Sai da aka shafe saboda sati guda jama'a na sintiri zuwa gidan Mama domin kawai su ganta. Don haka sai da ta kai idan Mama ta bar gidan da safe ba ta dawowa sai tsakar dare tukunna. Mama ta rigaya ta san in ban da kuɗin da Alhaji Bulyamin ya bata, da sai zaman Kano ya gagare ta. Watannin 3 da suka shuɗe, ko da ƙuda baya sunsuna ta. Idan ka ga ɗan duniya ya kula ta, to tabbas baƙo ne. Wannan al'amura suka taru suka damu Mama, domin ta rigaya ta sani ba ta da wata sana'a da ta wuce karuwanci. Ta kuma riga ta sani duk namijin da ya raɓe ta ya shiga uku. Shin kuɗin da ke hannunta kwana nawa za su yi kafin su ƙare? Idan kuma suka ƙare, yaya za ta yi ta sake samun wasu? Waɗannan su ne tambayoyin da suka addabi zuciyar Mama. Da farko dai da yanke shawarar tunda tana da 'yan kuɗaɗenta ta samu ɗan yaro kawai ta aura ta huta da wannan masifa. Nan da nan wannan tunani ya rushe, kamar yadda ruwa ke rusa tubalin toka. Tabbas idan har wannan aljanin bai bar ta ba, idan kuma ba raba ta da shi ba, Mama ta san wani namiji ba zai ƙara raɓar ta ba kenan har abada.
Wannan shi ya tashi hankalin Mama, ta tashi tsaye wajen neman magani. To sai dai kuma a tunanin Mama, bokaye ne kawai za su iya raba ta da wannan aljani. Wata ƙawarta ce ta bata wannan shawara. Wai bokaye da aljanu suke kwana a ɗakunansu. Wai har da akwai bokan da yake kwana da aljanun da suka kai miliyan 1. Hakan ƙawar Mama ta daɗa da cewa wai boka na iya kiran kowane irin aljani ne ke damunta, ya tsawatar masa cewa kada ya kuma damunta, idan kuma aljanin ya gardama wai za a zane shi. Imani da wannan tatsuniya ne suka sa Mama bin bokaye. Wannan boka ma da Mama ta nufi gidansa a yanzu shine boka na 11 da za ta je gurinsa. A cikin watanni ukun da suka wuce tuni Mama ta sayi kaji sama da guda 200. Ƙarfe 12 saura suka isa gindin dutsen nan. "Tsaya nan ka jira ni," Mama ta ce da direba ma'abocin tarin gashin baki kamar tsohon soja. "Za ki daɗe ne a can?" "To me ya shafe ka? Eh, kai dai ba aikin kuɗi kake yi ba?" Direban ya dube ta da murmushi cikin jin daɗin cewa ta faɗi ga sassa. "Eh, gaskiya ne ranke daɗe, ina nan ina jiran ki dai. Ai ma tafi nan da magariba ko? Wa sani ko a nan za mu kwana?" Mama ta ce da shi cikin gatse, sannan ta nufi gindin dutsen nan cikin sauri. Tuni Mama ta riga ta gama yanke shawara cikin zuciyarta cewa idan har wannan boka bai raba ta da wannan aljani ba, to ƙasar Nijar za ta shiga, mai yiwuwa ko a can za ta dace. Tunda dai gashi yau kusan sati 3 kenan babu ko saurayi ɗaya daga cikin tsaffin samarinta da ya yi mata waya. Wannan abu na tada hankalin Mama, domin a da ba a kira ta a kullum ba, a kira ta sau 70, sai gashi yanzu ko flashin ya gagara yi mata. "Sannan ki da zuwa, tun jiya dama na ganki tafi. ‘Yar mitsitsiya ce ta kawo min labarinki, ta faɗa min abin da ke tafe da ke, amma duk da haka dai zan so in ji matsalar daga bakinki." Boka ne ke faɗin haka. Mama ta zube a gaban boka kamar za ta fashe da kuka, ta ce cikin karyayyiyar murya, "Malam, malam boka, wani aljani ne ke damuna, kwata-kwata ya hana maza su saurare ni." Mama ta ci gaba da yi masa dogon bayanin abubuwan da ke faruwa a kanta, kamar yadda ta saba yi wa sauran bokayen da ta je gurinsu a baya. "Baibayau ne, ɗan banza, tabbas da baibayau ne, ai ɗan banzan aljani ne. Sa'a ma kika yi da kika zo nan, amma da kin ƙara wata guda baki zo ba, gurgunta ki zai yi, tunda kika ce har cinyoyin ki ya taɓa lokacin da yake miki ƙunshi ko?" Mama ta riƙe numfashi a tsorace, ta ce, "Gurgunta na fa ka ce zai yi." "A ƙwarai kuwa, amma kada ki damu, ai kin yi sa'a tun da kika zo gurina, rufe idanuwanki." Boka ya bata umarni. Jikin Mama na rawa ta rufe idanuwanta. "Buɗe su!" Bokan ya sake umartar ta. Take Mama ta buɗe idanuwanta. "Sake rufewa!" Mama ta sake rufe idanuwanta a karo na farko. "Sake buɗewa!" Mama ta sake buɗe idanuwanta. Ga mamakinta sai ta ga wani ƙaton ƙoƙo a gabansa cike da layu iri-iri, wasu kamar ƙuli-ƙuli, wasu kamar 'yan barkono, wasu kuma manya-manya masu siffar makani. "Sake rufe idanuwanki ki ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan layoyin." Bokan ya umarce ta cikin ƙaraji. Jiki na rawa Mama ta rufe idanuwanta, sannan ta tura hannunta cikin ƙoƙon nan ta ɗauko laya ɗaya daga ciki. "Buɗe idanuwanki ki bani ita." Mama ta buɗe idonta lokaci guda kuma ta miƙa masa wannan layar da ta ɗauko. Tsawon daƙiƙu boka na jujjuya layar a hannunsa can, sai ajiyar zuciya ya dubi Mama ya ce, "Gaskiya kin haɗu da ɗan banzan aljani mai nacin tsiya, amma daga yau ɗin nan kin rabu da shi." Bokan ya ɗan yi shiru yana kallonta ya ce, "Za mu buƙaci a yanka fararen zakaru 10, jajaye guda 10, baƙaƙe guda 10. Dole ne kuma a yanka wa aljani da baibayo burgun gafiya guda 5 da zomaye 3. Mama ta ajiyar zuciya ta dubi boka, bakinta yana rawa ta ce, "Ko nawa ne zan biya sai a saya in dai zan rabu da wannan jarabar." "Unguwar nan." Boka ya miƙa mata ‘yar ƙaramar layar nan da ta zaɓo daga cikin wannan ƙoƙo mai kama da barkono. "Idan kika je gida yanzu, ki sa miki kitso da wannan layar a tsakanin gashinki, kada ki saki ki tsefe sai bayan kwana 7. A lokacin ne zan yi miki duk aikin da kike buƙata. Idan muka yanka duk abubuwan da na lissafa miki a baya, aljani da baibayau zai shanye jinin, shikenan kun rabu da shi har abada, in dai kina tare da wannan layar." "Kana nufin da layar zan ta yawo a kaina har abada?" Boka ya girgiza kai. "Za ki iya cirewa bayan kwana 7, amma ki tabbata duk inda zaki kina tare da wannan layar." "Na fahimta," Mama ta ce baki na rawa.
Sannan sai ta buɗe jaka ta ƙirgo wasu adadin kuɗi masu yawa 'yan dubu-dubu ta miƙa masa. Ajiya nan, boka ya ce da ita, sannan sai ya dube ta ido da ido ya ce, idan kwanaki 7 nan sun cika, kina iya kiran duk namijin da kika yi niyya zai zo, kuma idan kin nemi aurensa ma zai yarda. A daidai wannan lokaci ne sai Mubarak ya faɗo wa mama a rai. In kana nufin kowa na ce ya aure ni sai zai aure ni? Ƙwarai kuwa, dan dole mutum ma sai ya aure ki, domin aljanan nan ne ke hana su zuwa, shi yake da baibaye su. Mama ta limshe idanuwa cikin jin daɗi, domin ku duk duniya babu wanda take so kamar wani takaddirin saurayi a layinsu, wai shi Mubarak. To sai dai kuma ya tsane ta, domin ko gaida shi ta yi Mubarak baya amsawa. Wani busasshen murmushin mugunta ya subuce a gefen bakin mama. Shegen uban girman kan tsiya, shi zan aura, mama ta ce da kanta. A can a ɗaya ɓangaren kuma, a cikin wani ƙaton ɗakin shaƙatawa ma'abocin yalwa, wanda ke ɗauke da kujerun alfarma sun yi sahu-sahu kamar a filin fareti. Wani tsohon kwamishina ne zaune, daga shi sai farar singileti da farin wando na shadda mai tazuge. Ga jarida a hannunsa yana dubawa ta saman ɗan siririn tabarau fari wanda ke zaune ɗarab a doron dogon hancinsa mai kamar na aku. Lokacin da yana saurayi, kafin zamanin da tsufa su cin masa, wata kyakkyawar budurwa ta taɓa cewa da shi, wallahi kana burge ni saboda dogon hancin nan naka. Ai kuwa kya yi kya bari, dan ni ko ba kya burge ni. Ya mayar mata da martani a take a gurin. Mutum ne mai son gwale mutane samsam ba a yi masa daidai. Gashi baha'i murɗaɗɗe, domin ko duk lokacin da jama'a suka karkata dama, to fa lokacin shi hagu zai karkata. Idan aka ɗan ƙara gaba, ya sake karkatawa yamma. Wannan fa duk mai sauƙi ne idan aka kwatanta da halayyarsa ta muguwar gaddama, domin idan ya tsaya kan ra'ayinsa, babu wanda ya isa ya sauya masa tunani ko da kuwa abin da ya tsaya a kai ba daidai ba ne. Wannan tsohon kwamishina sunansa Aliyu Iliyasu, kuma shi ne mahaifin Farida. Mutumin ya ɗago kai daga kan jaridar da yake karantawa, sannan ya dubi inda Farida take a takura a gefen wata kujera tana sharɓar kuka, tun idanuwanta na zubar da hawaye har sun kafe. Babu komai sai majinar da take zuba daga cikin hancinta. Ko kukan jini zaki yi, sai kin aure shi, tunda kin raina mutane. Farida ta sake fashewa da sabon kuka. A daidai wannan lokacin ne mahaifiyarta ta shigo ɗakin, fuskar ta a murtuke. Yar gajeriyar mata ce fara kyakkyawa, tana ɗauke da zanen kalangu a gefen fuskar ta hagu da dama. Alhaji, ni dai wallahi abun nan ba san sa nake ba. Kai kuma idan ka kafe akan abu, ka kafe kenan sai ka yi. Amma in ba haka ba, ka san larurar da take damun yarinyar nan, ka bari a yi mata magani, ka ƙi, kuma gashi sai ƙoƙari kake yi ka haɗa ta da wanda ba ta so, mutumin da ko ganin sa ma bata taɓa yi ba. Alhaji Ilyas ya ajiye jaridar da ke hannunsa hankali a gefen kujera, ya dubi matarsa sannan ya dubi ‘yarsa cikin ƙunar rai, ya ci gaba da cewa, idan ma bata taɓa ganinsa ba, yau za ta fara. Zaman da nake yanzu shi nake jira, ehe, dan ko tana so ko ba ta so nan da sati guda za a ɗaura musu aure. Mahaifiyar Farida ta riƙe numfashi cikin kaɗuwa. Rana ita yau fa kace Alhaji, haba Alhaji, wannan abu kamar ka sha ƙwaya, yarinyar da. Haji Ilyas ya katse ta ta hanyar ɗaga mata ‘yan siraran hannunsa masu kama da muciya. Babu wanda isa ya sauya min ra'ayina, kin ji ko? Daman aike ta kike ɗaure mata gindi, take duk iya shegin da take yi. Dama kullum tana tara mana yaran banza a ƙofar gida. To wallahi ko mutuwa za ta yi, sai na ɗaura mata aure rana ita yau. Aljanin ƙaryar da take baki labari sai dai ya kashe ta, ƙaryar banza ƙaryar wofi. In ba raina mutane ba, ke kin taɓa ganin inda aljani ya yi wa mutum ƙunshi? Farida da ke zaune a gefen su ta fashe da sabon kuka ƙasa-ƙasa, sannan ta rintse idanuwanta kana ta rufe kunnuwanta da tafin hannayenta ko kusa ko alama ba ta ƙaunar kalaman da ke fita daga bakin mahaifinta. To da me za ta ji? Dan me zai ci labarin ta ƙarya ne? Ko dan bai ga abin da ya samu Kabir ba ne, kuma bai ga abin da ya samu Baba Ali ba. Zuciyar Farida ta hasko mata bakin titin Gwarzo watanni 3 da suka wuce sa'ar da ta rugo a guje zuwa bakin titin. Wayyo Allah, dan Allah ku taimake ni. Farida ta ƙwalla ihu sa'ar da ta hangi wasu mutane huɗu suna gudun motsa jiki. Nan da nan mutanen huɗu suka dawo zuwa gare ta. Ke, menene faru? Wani daga cikinsu ya daka mata tsawa da wata kakkausan murya. Shine yana ciki. Fadila ta ce a ruɗe.
Tana nuna bayan dutsen cikin duhun dare. "Tsaya nan, muna zuwa," ƙaton mutumin ya ce da ita, sannan suka ruga a guje zuwa bayan dutsen. Abin da Farida bata sani ba, waɗannan ƙartan mutane wasu sojoji ne daga barikin Janguza cikin motsa jiki. Ba su fi ko mintuna 3 da ɓacewa ba daga can bayan dutsen sai Farida ta ji ihun Baba Ali ya ratsa dajin, abin da ya kaɗa mata hantar cikinta, domin tunda take bata taɓa jin ɗan adam ya yi irin wannan ihu ba. Har zuwa lokacin da sojojin suka kawo ta gida, Farida bata daina jin amsa kowar ihun Baba Ali a cikin ƙwaƙwalwarta ba. Washe gari ne da safe take samun labari a gurin mahaifinta cewa sojojin nan sun cire wa Baba Ali idanuwansa guda biyu, yanzu haka yana asibiti, kuma ya amsa cewa ya yi ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Farida ta labarta mahaifiyarta irin masifin da ke faruwa a kanta tun daga lokacin da aka yi mata zanen ƙunshin nan. "A, to ba kin ga irinta ba, in ban da shaiɗancin ku na 'ya'yan zamani? Eh, ina ke ina zuwa wani ƙato ya yi miki zane a tsirecinki, eh, da sunan ya yi miki zanen ƙunshi. Ai gashi nan yanzu kin ɗauko jaraba, in ba tashi muka yi tsaye ba, wallahi ko aure ba zai bar ki ba." Mahaifiyarta ce ke faɗin haka, rabi a fusace, rabi kuma a tsorace, cikin tsananin kaɗuwa. A wannan yammaci ta yi wa mahaifin Farida bayanin duk abin da ke faruwa a kan ‘yarsu. Ga mamakinta sai ta ga ya fashe da dariya. "Wannan ai tatsuniya ce, haba ta sallah, har yanzu daman kina imani da tatsuniyoyin yaran zamani?" "Kada ka ce haka Alhaji." Matarsa ta sallah ta ce a tsorace domin ta san halinsa. "Alhaji, ba ƙarya ba ne kuma." "Ke, ban ce da ke aljani ƙarya ba ne, amma saboda tsabar sake shine har ya zama mutum yake yi wa mata zanen ƙunshi a kan tsiraici? Haba ta sallah, kada ki biyo ƙarerayin yaran zamani, wallahi wallahi sa kai ki su baro. Abin da kawai ya kamata mu yi shine mu aurar da yarinyar nan kawai mu huta." Matar ta dube shi a ruɗe ta ce, "Ba za fa su bar ta ta zaman aure ba. Dubi fa har Baba Ali suka cire wa kunne da ya ƙoƙarin yi mata fyaɗe." Alhaji Ilyas ya sake fashewa da dariya ce, "Kada fa ke ma ki zama sokuwa kamar yarki, in banda abinki ko jaki sojoji huɗu suka jibga ai sai sun fitar masa da kunne ballantana mutum." Wannan fa duk ya faru ne watanni 3 da suka wuce. Don haka yanzu da Farida ta fashe da kuka, sai mahaifiyarta ta dube ta ta ce, "Dan Allah Alhaji, ni dai ina roƙonka, ina roƙa wa yarinyar nan ahuwa, a bata nan da wata guda domin ta fito da wanda take so, tunda dai samarin nan tana da su, ba wai bata da su ba ne ba." Alhaji Ilyas ya gyara wa tabaransa zama, ya dubi matarsa ya ce, "Ba zan iya saba babban amini na alƙawari ba, kuma kada ki damu, ai yaron kyakkyawa ne, shi ma idan ta gan shi za ta so shi. Dan gidan Alhaji Shu'aibu ne, eh, wanda muka zauna da shi gida ɗaya a London." Kamar jira ake yi ya idar da zancensa, kwatsam sai suka ji sallama. Wani kyakkyawan saurayi ne ya shigo ɗakin, fari ne mai manya-manyan idanu farare. "Baba, ina kwananku?" Ya zube a gabansu. Mahaifiyar Farida ta dubi saurayin, sannan ta dubi Farida, daga ƙarshe kuma ta dubi mijin, daga ƙarshe kuma ta dubi mijin ta baki na rawa ta ce, "Shi ne wannan?" Domin bata taɓa tsammanin saurayin zai kai kyawun haka ba. "Ba shi ba ne, wallahi shi ne," Farida ta ce da mahaifanta cikin ƙaraji a tsorace. Mahaifan nata suka dubi saurayin a ruɗe cikin rashin fahimtar abin da take nufi. Sannan a lokacin suka lura da cewa kafar kyakkyawan saurayin da ke gabansu ko fato ce. Babi na shida. A can ɗaya ɓangaren kuma direba ɗan taksi yake gaya wa mama cewa, "Ai na zaton za mu kai magariba, ashe da wuri ma za ki fito." Direban ya gaya wa mama sa'ar da ta fito daga gurin bokan ta shiga gidan baya. "To ko tsayawa za mu kwana a nan?" Mama ta tambaye shi cikin gatse. Wani tattausan murmushi ya subuce daga bakin direban sa'ar da ya sa wa motar giya suka fara tafiya. "A ni ban ce baran ke daɗe, Allah ya baki haƙuri. Da haƙuri ta mutu nawa ka bayar?" Mama ta sake mayar masa da martani cikin tsawa. Direban ya shiru daga wannan bai sake cewa da ita ƙala ba har sa'ar da ya ajiye ta a ƙofar gidanta. Mama na fitowa daga cikin motar bata jira sun sake sabon ciniki ba, sai ta ƙirgo kuɗin da ta tabbata sun ninka kuɗin sau biyu ta miƙa masa. Jiki na rawa direban ya karɓa ya ce, "Ina gode ranke daɗe." Ya ce da ita yana murmushi ga mamakinsa sai ga mama ta sassauta fuska ta haske shi da murmushi ta ce, "Ni ma na gode." Suka ɗan yi shiru na ɗan lokaci, bai tafi ba ita kuma bata juya ba. "Ba ni lambar wayarka ko dan gaba, idan kana da lokaci sai in kira ka kana kai ni unguwa." To ranke daɗe.
Direban ya faɗa yana rawar baki lokaci guda kuma ya faɗa Mama lambar wayarsa ta shigar da ita ta wayar. To shikenan, sai na kira ka, Mama ta ce da shi, ta juya cikin sauri ta nufi ƙofar gidan. A daidai lokacin ne ta turos sa'ar da ta hangi Mubarak, saurayin da take mutuwar ƙauna, tsaye a jikin wani ɗan kanti na katako da ke dab da ƙofar gidan. Mama ta ji zuciyarta ta harba tsakanin haƙarƙarinta, numfashinta ya ɗauke, yawun bakinta ya ƙafe, tunda take a duniya ba ta taɓa kamuwa da ciwon son wani ɗa namiji ba sai Mubarak. A gurin Mama maza tamkar kasuwa ne, ka shige su a lokacin da ka ga dama, ka sayi abin da kake so ka fice. A yayin da ta kalli Mubarak sai Mama ta gane kuskurenta a fili, ashe dai maza sun wuce kasuwa sai dai gidan kwana. Sannan ku, Mama ta ce da su Mubarak da kuma mai tsaron kantin. Sannan sai ta dubi cikin kantin ta ce, "Kana da ƙwan wuta ne?" Mama ta tambaya tana kallon kayan kantin, lokaci guda kuma tana satar kallon Mubarak da gefen ido. "Akwai ₦50," mai tsaron kantin ya ce da ita. Babu musu ballantana ta nemi ragi Mama ta biya. Sannan sai ta yi kamar za ta fita, sai ta tsaya gaban Mubarak ta ce da shi, "Mubarak, ko gaisuwa babu?" Mubarak ya dube ta sheƙeƙe, sannan ya shafi ƙwanjinsa ya ce, "Kin aje ni a nan ne domin kullum in gaishe ki?"
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin, a madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakub, ni Murtala Abdullahi ɗan Subdu, ɗan Sudu Nice, nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.